ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. ومن يضلل فلا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 432 a karatun Bulugul Marami da muke gabatarwa, littafin al'imam Ahmad bin Ali ibn Hajarin al'Asqalani rahimahullah. Muna cikin Kitabul Qada, bayani game da tsarin alƙalanci a sunnar Manzon Allah. A yau za mu karanta hadisai guda biyu, insha Allah, hadisi na 8 zuwa hadisi na 10. Shi wannan darasin yana ɗauke da bayani akan kuskuren alƙali. Darasin yana ɗauke da bayani akan kuskuren alƙali. To, Ibn Hajar ya kawo dalilinsa ta hadisin Ummu Salama, ya ce wa an Ummi Salamata radiyallahu anha, an karɓo wannan hadisin daga matar Annabi Muhammad, matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, Ummu Salama, Allah ya kara mata yarda. Ummu Salama ita ta ba da labari. Qalat, ta ce, qala Rasulullah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, innakum taqtasimuna ilayya, lallai ku kuna kawo jayayya ku gare ni, shine taqtasimuna ilayya. Wata annabi yana magana da sahabbai, yana gaya musu kukan ɗauko jayayyar ku ku zo da ita gare ni. Idan an samu wata gardama, wani rikici, wani saɓanin fahimta, dama idan aka samu rikici to ana kaiwa ne ga hukuma saboda ta warware. To shi ne manzon Allah yake ce masa sahabbai, yana gargaɗin su, kuna kawo jayayyar ku gare ni, wala alla ba'dakum an yakuna alhana, babu mamaki wani daga cikin ku ya fi ƙwarewa bi hujjatihi, ta gabatar da hujja, min ba'din, fiye da wani. Mutane biyu sun kawo ƙara gaban Annabi Muhammad. Ba abin mamaki ba ne ka samu wani ya fi iya wani magana, saboda magana ma iyawa ce. Magana iyawa ce. Za ka samu mutum yana da gaskiyar amma bai san yadda zai gabatar da ita ba.
Wani kuma za ka samu makaryaci ne, amma ya ƙware wa magana ta inda in yayi magana sai a ɗauka shi ke da gaskiya. To shine abin da annabi yake ce masa habbai, la'alla ba'dakum an yakuna alhana bi hujjatihi min ba'd. Tana yiwuwa wani daga cikinku ya kasance ya fi ƙwarewa, alhana bi hujjatihi. Wannan riwaya ce ta al-Imam Muslim. Wannan hadisin yana kitabul hukumi bil zahiri wal lahni bil hujja, musamman ya masa babi al-lahnu bil hujja. Ana samun mutumin da yake da ƙwarewa, yake da iya magana, ko da ko bai da gaskiya, saboda iya magana sai a ɗauka shi ke da gaskiya. Ke sa malamai suka yi babi a kai domin ya zama matashiya ga alƙalai. Ba iya magana ce take, ba iya magana ne yake nuna gaskiyar mai ƙara ba. Allah ya samu gane. Wannan kamar wata matashiya ce ga alƙalai, ba wai iya magana ba ne yake zama hujja da take nuna gaskiyar mai ƙara. Shine hadisi na 1713. Wannan riwaya ta al-Imam Muslim ce. Don haka al-Imam Nawawi da yake sharhi game da wannan kalmar alhana, alhana bi hujjatihi, zaka gani a sharhu sahihi Muslim a juz'i na 12 shafin 371, ya ce ma'anahu abin da annabi yake nufi, abin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi, la'alla ba'dakum ablagu bi hujjatihi, a'lamu bi hujjatihi. Ba mamaki wani ya fi iya sanin yadda zai gabatar da bayani hujjarsa, wani ya fi iya isar da magana, ya fi iya ƙwarewa ta magana bil hujja. Kuma domin hadisin ya zo da riwaya kashi biyu ne, wannan riwaya ce ta al-Imam Muslim, ita ce Ibn Hajar ya kawo a Bulughul Maram, amma akwai riwaya ta al-Imam Bukhari, sarraha bihi fi riwayati saniya. In ka ɗauko wancan riwaya ta al-Imam Bukhari zaka ga ƙarara Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya bayyana, ya fassara abin da yake nufi da alhana. A wannan riwaya ta Sahihu Muslim, alhana. Amma in ka dubi Sahihu Bukhari akwai babu ismi man khasama fi batilin wa huwa ya'lamu, hadisin 7169. Shi al-Imam Bukhari ya ba da labari kafin ma ya kawo hadisin Ummu Salama. Ya ce an Ummi Salama ta radiyallahu anha zaujan nabiyyi akhbarat an rasulillah. Ummu Salama matar Annabi sallallahu alaihi wasallam take ba da labari game da Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya faru, annahu sami'a khusumatan bi babi hujratihi. Wata rana Annabi yana cikin gida, saboda gidajen Annabi suna kusa da masallacinsa. Gidajen Annabi gaba ɗaya a jere suke a jikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To Annabi yana cikin gida, sami'a khusuma bi babi hujratihi, sai ya ji jayayya a ƙofar ɗakinsa, a ƙofar gida ya ji jayayya. Fa kharaja ilayhi, shine sai manzon Allah ya fito daga cikin gida. Wannan riwaya ta Imam Bukhari kenan, wanda ya ba da labarin asali tun daga farkon shi. Faqala, shine sai Annabi yake magana da waɗannan mutane biyu da suke jayayya, ya ce musu innama ana basharun, kun gani mutum ne kawai. Wata Annabi yake cewa ni fa mutum ne, ni fa ɗan adam ne. Wa innahu ya'tini al-khasm, sannan masu jayayya sukan zo guri na. Fala alla ba'dakum an yakuna ablaga min ba'din. To kaga a wannan lafazi na Imam Bukhari sai ya fassara kalman alhana. Dan a nan ya ce la alla ba'dakum an yakuna alhana bi hujjatihi, amma a Sahih Bukhari fa fala alla ba'dakum an yakuna ablaga min ba'din. Kaga shine ablagu ya ɗauki ma'anan alhan. Abinda Annabi yake nufi, tana yiwuwa wani daga cikinku ya fi iya isar da bayani wanda zai tabbatar da hujja akan ƙararsa. Fa ahsibu annahu sadaqa, ni sai in yi tsammanin wannan mutumin yayi gaskiya.
Fa aqdi lahu bidhalika, ne kuma sai in yi hukunci saboda iya maganarsa. Kaji abin da annabi ya faɗa. Mutane biyu su kawo ƙara guri na, wani ya iya magana fiye da wani, sai ni in dubi iya maganar wancan saboda yadda ya gabatar da hujja, sai in yi hukunci da wannan. To shine sai manzo Allah ya ce kar ku manta ni dan adam ne. Faman qabaitu lahu bi haqqin, duk wanda na hukunta mar haƙƙin wani, bi haqqi muslimin, saboda ka kawo ƙara gaban manzon Allah, ka iya magana, ka iya gabatar da hujja, ko kuma kana da lauya ƙwararre har ya iya gamsarwa aka hukunta maka dukiyar wani alhali ba taka bace. Sai manzon Allah ya ce kar ku ɗauka wai saboda ni ina annabi, fa inna ma hiya qit'atun minan nar, wani yankin wuta na bashi, falyakhudha aw falyatrukha, saboda ka sai ya ɗauka ko ya aje. Kaji abin da manzon Allah ya faɗa. Mu dawo ga hadisin. Wannan hadisin tamamuhu yanda ya zo ta riwaya ta al-Imam Bukhari na karanta. To wannan riwaya ta al-Imam Muslim wanda muke karanta a Bulughul Maram, annabi ya ce innakum takhtasimuna ilayya, ku kuna kawo ƙara gare ni, wala alla ba'dakum an yakuna alhana bi hujjatihi min ba'din, tana yiwuwa wani daga cikin ku ya fi iya ƙwarewar isar da bayanin hujjarsa fiye da wani, saboda haka don iya magana shi fa aqdiya lahu ala nahwi ma asma'u minhu, ka gani zan mar hukunci ne akan yanayin abin da na ji daga wurinsa, akan yanayin bayanin da ya yi, saboda alƙali yana hukunci ne da zahiri. Zan yi hukunci ne bisa dogaro da yanayin abin da na ji daga wurinsa. To shine sai annabi ya ce faman qata'tu lahu min haqqi akhihi shay'an, duk wanda na yanka mar, na gutsura mar, na hukunta mar wani yanki na dukiyar dan uwansa alhali bai cancanta ba, fa inna ma aqta'u lahu qit'atan minan nar, to fa ina yanka masa ne, wato ina bashi wani gutsire, wani yanki ne na wutar jahannama. Allah ya kare ku. To kaga abin da annabi ya gaya musu sahabbai shine ya ce muttafaqun alai. Wannan hadisin al-Imam Bukhari da Muslim sun ruwaito shi. To akwai riwaya ta biyu da ta zo a sahihu Muslim, kusan duk dai hadisin matar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Ummu Salama ita ce ta ruwaito. Hadisi guda ne. Hadisi guda ne. Wannan riwaya ta al-Imam Muslim tana babul hukmi bil zahiri wallahi bil hujja. Annabi ya ce idan kuka zo da ƙara gabana saboda ƙwarewar maganar wani na hukunci, na hukunta dukiyar wani gare shi, to ya tabbata wani yankin wuta na bashi, faliya hamilha aw ya zarha, ya zarha, sai ya ɗauka ko ya bari. Bar a riwaya ta al-Imam Bukhari, faliya akhudha aw falyatrukha, ko dai ya ɗauka ko ya aji. Akwai riwaya da ta zo kuma har yanzu a Sahih Bukhari, tana babu ismi man khasama fi batilin wa huwa ya'lamuhu. Abin da ya faru, Ummu Salama ta ce annahu sami'a khusuma bi babi hujratihi. Manzon Allah, kamar yadda muka ce, yana cikin gida, gidan Ummu Salama, sai ya ji ana jayayya a ƙofar gidansa, wato kenan a cikin masallaci. Fa kharaja ilaihim, sai annabi ya fito gare su. Wannan riwaya ta al-Imam Bukhari kenan. Sannan kuma hadisin ya zo a babul qada'i fi kasirin min al-mali wa qalilihi a Sahih Bukhari har yanzu. Sami annabiyyu jalabata khisamin inda babihi. Ummu Salama ta ce annabi ya ji hayaniyar jayayya a ƙofar gida. Dan hayaniya in ta jayayya ce zaka gane. Fa kharaja ilaihim, sai annabi ya fito gare su. Inda ake nufi da hayaniya, ikhtilatul aswat, an daga murya ana kace nace, alamar dai ana jayayya. Waɗannan duka riwayoyi da muke karantawa sun taho a tsakanin Sahih Bukhari da Muslim kamar yadda ya faɗa, amma akwai riwayar da ta ɗan bambanta.
Ita ce ta al-Imam Abu Dawud, tana Sunan Abi Dawud, babu qada'il qadi idza akhta'a. An Ummi Salama qalat, Ummu Salama tace, ata Rasulullah rajulani, wato wasu mutane biyu ne suka zo gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yahtasimani, sun zo ne da ƙara, suna jayayya, fi mawari salahuma, game da dukiyar gado. Mutane biyu sun zo gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, abin da ya kawo su jayayya ce game da dukiyar gado. Ɗaya daga cikin su yana cewa hadhihi li waristuha min muwarrisi, wannan dukiyar tawa ce, gadon ta ne daga wajen wani. Wa qala al-akhar, shi ma ɗayan haka ya faɗa, wannan dukiyar ba taka bace, tawa ne, ni ma gadon ta ne daga wurin wani. Kuma kowannen su yana korafin dukiyar tashi ce kuma gadon ta ne. Shine sai Ummu Salama ta ce lam takun lahuma bayyinatun illa da'awahuma, dukkan su babu wanda ke da wata hujja da za ta nuna dukiyar tashi ce, sai dai wannan korafi da kowa yake yi. Kowa yana korafi da baki, wannan abu nawa ne kuma gadon sa ne, wancan ma ya ce nawa ne, gado ne. Shine sai manzon Allah ya fito, da annabi ya fito shine sai ya musu wannan gargaɗi, ya ce musu kar ku manta ni fa dan adam ne, ni mutum ne, kuma zan muku hukunci ne bisa ga abin da na ji daga wurinku. To idan ɗayanku ya fi iya magana har na hukunta hakkin wani gare shi, ya sani wuta ya ɗauka. To lokacin da annabi ya faɗi wannan, fabakar rajulani, mutane biyun gaba ɗaya suka fashe da kuka, kowa sai ya kama kuka, hankalinsa ya tashi, suna ta kuka. Shine sai kullum minhuma, kowannen su sai ya ce haƙƙi laka, ni kan na yafe. Wannan ya ce na yafe, wancan ma ya ce na yafe. Shine sai manzo Allah ya ce to amma iz fa'altuma ma fa'altuma, tunda dai kun kai ga yafe ma juna, faktasima, abin da za ku yi sai ku raba wannan abin, wato nisfaini ala sabilil ishtiraki, za ku raba shi gida biyu kenan, ya zamanto kowa ya samu. Kaga tunda wannan ya ce na yafe, wancan ya ce na yafe, to kuma ga dukiyar. Shine sai annabi ya ce to tunda dai kun kai ga haka, to ku raba shi. Duk da cewar akwai riwayoyi da aka samu na hadisi waɗanda ke nuna annabi ya ce su yi ƙuri'a, a yi ƙuri'a, wanda sunansa ya fito ya ɗauki wannan kayan ya tafi. Shine sa yake cewa thumma stahama thumma tahalla, ku yi ma Allah alƙawarin kun yafe. Tunda mutum ya ce na yafe, na bar mawani, to kafin a yi ƙuri'ar ka yadda idan ƙuri'ar ta fito saɓanin nasara gare ka, shikenan ba za ka samu damuwa ba. Kowanne sai alƙawari, ya alƙawari akan haka. To amma wannan riwayar, kamar yadda na faɗa, ba ta Sahihul Bukhari da kuma Sahihu Muslim, tana Sunan Abi Dawud, sai zama riwaya ce shazza, tana da'ifu Sunan Abi Dawud, hadisin yana da rauni, hadisi na 3584. Abinda da ya tabbata ya inganta shine wanda labarin da ya zo a Sahihul Bukhari da kuma Sahihu Muslim. Me ya faru? Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gidan Ummu Salama, sai ga wasu mutane biyu sun zo ƙofar gida suna jayayya, sun kawo ƙara wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To matsalar ita ce, dama idan mutane sun zo da ƙara, ba mamaki su zo da husuma. Na husumar ita ce ta sa annabi ya fito daga gida. Da manzon Allah ya fito, kafin ya yi musu hukunci sai ya gaya musu wannan kalma. Ya gaya musu wannan kalma. Hadisin al-Imam al-Bukhari, wanda shi ya fi tahowa da cikakkiyar maganar manzon Allah. Abinda annabi ya ce musu, inna ma ana basharun, ku sani fa ni fa mutum ne kawai. Wannan shine kalmar da annabi ya fara faɗa. Inna ma ana basharun, ni fa mutum ne kawai. Wa innahu ta'tini al-khasm, masu jayayya suna zuwa gare ni. Kowa yana son yi masa shari'a a matsayin alƙali. Sai ya ce to ku sani, fala alla ba'dakum an yakuna ablaga min ba'd, Ba mamaki wani daga cikin ku ya fi iya magana fiye da wani, fa ahsibu, ni sai in yi tsammani, annahu sadaqa, wannan da ya fi iya magana ne gaskiya ne. Fa aqdi lahu bidhalika, saboda ka sai hukunci in ce dukiyar taka ce, alhali kuma dukiyar ba tashi bace, amma ni saboda iya maganar ka na hukunta wannan dukiyar na baka. Ta annabi ya musu gargaɗi ya ce to ku sani fa, faman qabaitu lahu bi haqqi muslimin, duk wanda na mar hukunci na bashi dukiyar musulmi alhali ba tashi bace, fa inna ma hiya qit'atun minan nar, ya sani wani yankin wuta ne, wani yankin wuta ne na bashi. Don haka falya akhudha aw falyatrukuha, wanda shi ma al-Imam Muslim ya kawo wannan lafazi, illa dai ya ce a riwayarsa falya hamilha aw yadharaha. Akwai abubuwa guda huɗu waɗanda wannan hadisin yake ɗauke da bayani a kansu a taƙaice ne ma, abubuwa kamar guda huɗu. Na ɗaya, kuma za ka gani ta sharhin da malaman sunna suka yi ma wannan hadisi, sharhi da aka yi ta gabatarwa tun daga bayanin masanan farko irin su al-Imam al-Khattabi, tunda na ce hadisin yana Sunan Abi Dawud, kaga kenan zaka gani a sharhin sa Ma'alimus Sunan, mujallad na 4 shafin 164, ya ce fihi min al-fiqh. Abu na farko wanda annabi yake karantar da mu game da wannan magana tashi shine al-hukmi bi zahiri. Alƙali zai yi hukunci da zahiri. Alƙali idan zai yi hukunci ya tabbata hukuncin nan da zahiri ne. Me ake nufi da zahiri? Ba ka da wani ilimin da za ka zo da shi na daban, za ka yi amfani da abin da mutane suka tabbatar ne. Ai ka ji abin da annabi ya faɗa, ina sauraron bayanin kowa, ta bayaninka ne zan yi hukunci. Kaga annabi yana tabbatar da ta dalilin da ya bayyana gare shi ne zai yi hukunci, ba dalilin da ya ɓuya gare shi ba. Wannan abu na farko da yake nuna mana shine alƙalanci ana yin sa ne akan hukunci na zahiri. Tunda an ce hukunci na zahiri, babu dalilin da yasa alƙali ya ce ku je ku nemo mun sarkin mayu. Sarkin mayu zai zo ya faɗa mana wani maye ne ko ba maye ba ne. Ai kaga wannan ba hukunci na zahiri ba ne. Saboda wa yake iya sanin waye maye sai sarkin mayu? Kaga wani abu ne na ɓoye, ko a ce a je a nemo wani boka tsananne, ko a zo a yi wata tsatsuba wai don a gano gaskiya. Wannan babu shi a kotun musulunci. Allah ya samu gane. Ka ji abin da manzon Allah ya faɗa. Annabi ya ce mene? Zan yi hukunci ne ta abin da ya bayyana gare ni, dalilai na zahiri waɗanda suka bayyana gare ni, a kansu na dogara da su zan yi hukunci. Don haka yasa ba yadda za a yi a shari'a, a doka, a ƙa'ida irin ta alƙalanci, mutum ya aiki da ilimi na baɗini. Dole sai dai ilimi na zahiri. In an ce ilimi na zahiri shine abin da za ka iya kafa hujja da shi, kowa ya gani, kowa ya gani. Wani ina shaidarka, wani me dalilinka? Kaga abu ne wanda ana gani kuma ana ji. Amma ba wai wani ilimi ka ce to dama na yi karatu da akwai wani ilimi da nake da shi na ɓoye, yau zai yi aiki. A'a, babu shi a kotun musulunci, babu wannan. Wannan shine abu na farko, ƙa'ida da ta tabbata a sunnar Manzon Allah. Alƙalanci ana dogaro ne da me? Alhukumu bi zahiri. Sai abu na biyu, abu na biyu da wannan bayani na annabi yake tabbatar mana, hukuncin alƙali baya halatta abu. Don alƙali ya yi kuskure, kar ka ɗauka wannan hukuncin ya dai tabbata a murɗe, ba zai taɓa yiwa ba. Hukunci yana nan gaskiyar shi. Saboda haka don alƙali ya yi kuskure, wannan kuskuren ya tsaya gare shi, bai tabbata a hukuncin ba. Ai ka ji abin da annabi ya faɗa, wanda na hukunta mar dukiyar wani saboda na dogara da irin bayanansa, saboda ya fi gamsar da ni, alhali kuma a baɗi ne ba hakan ba ne. Ka ji abin da manzon Allah ya faɗa, ya ce saboda wasu mutane sun fi iya magana akan wasu. Za ka ga mutum yana da hakkin amma ya kasa magana yadda zai iya kare hakkinsa. Wani kuma azzalumi ne.
Wani azzalumi ne, saboda haka ya daɗe yana koyon ya zai iya damfari mutane. Don haka zai iya zuwa ya gabatar da bayanai a kotu, kuma kotu ta bashi gaskiya, ta bashi hakki. Shine sai annabi ya ce, to ko da na yi hukunci na baka dukiyar wani saboda irin dalilai da na dogara da su, kar ka ɗauka ka ci halal, har yanzu da ya wuta ce. Allah ya sa mun gane. Ashe kaga hukuncin da manzon Allah ya bai tabbata ba kenan. Idan alkali yayi kuskure a hukunci, da hukuncinsa da rashin hukuncinsa ɗaya ne. Saboda me? Babu abin da ke canza gaskiya, gaskiya tana nan, babu abin da zai canza ta, sai dai abin da zai tabbatar da ita. Idan aka yi wasu dabarbaru yanda za a batar da gaskiya, an dai dabarbaru ne yanda za a yi zalunci, amma gaskiyar tana nan inda take, bata canza ba. Don haka wannan shine abu na biyu, anna hukumal hakimi la yuhillu haraman wa la yuharrimu halala. Wannan bayanin al-Imam al-Khattabi ma kenan. Don alkali yayi hukunci, kar ka ɗauka ya canza wani abu, ba abin da ya canza, hukuncin yana nan yanda yake. Wa annahu mata akhta'a fi hukmihi, idan aka samu kuskure ga hukuncin alkali, faqaba, ya riga ya yanke hukunci, kana zalika fi zahiri, wannan hukunci ne na zahiri. Amma a baɗini fa, a baɗini wani abin bai canza ba, yana nan yanda yake. Tunda an ce a baɗini bai canza ba, wa fi hukmil akhirah, a ranar lahira hukuncin yana nan asalinsa, fa innahu ghairu madin, a wurin Allah ba a mai hukuncin ba, ba a mai hukuncin ba. To wannan bayanin al-Imam al-Khattabi kenan. Al-Imam an-Nawawi shi ma hakan ya gabatar da bayani, wanda yana sharhu sahihi Muslim a juz'i na 12 shafin 371. Al-Imam an-Nawawi ya ce fi hadha al-hadis dalalatun li mazhabi Malik, sai ya ƙirga manyan malamai waɗanda suke da fahimtar da muka gabatar saboda dogaro da wannan hadisin: al-Imam Malik, al-Imam Shafi'i, al-Imam Ahmad bin Hanbal, jamahiru ulama'il Islam, akasarin duk wani fitaccen malami da aka yi a tarihin musulunci, fuqaha'il amsar, masanan fiqhu wanda duniya ta shaida su, min sahabati wa tabi'in, tun daga sahabbai zuwa ga tabi'ai, faman ba'dahum, da malaman da suka zo a bayan su, abin da suka ɗauka kenan. Saboda wannan hadisin a zahiri yake, wannan hadisin baya buƙatar wani tawili. Kaji abin da manzon Allah ya faɗa, saboda haka kowa ya gane abin da annabi yake nufi. Kuma abin da malaman sunna suka tsaya masa kenan, mene? Anna hukumal hakimi la yuhillul batila. Don alƙali ya yi hukunci baya taɓa halatta haram, baya taɓa yi. Wala yuhillu haraman, ba zai halatta haram ba kuma ba zai haramta halal ba. Fa idza shahida shahidan zurin lil insan bi mali, kamar misali an zo da ƙara gaban alƙali kotu, na haka sai wani mutum ya kawo shaidu na ƙarya, musamman a zamanin yanzu zai iya zuwa ya nemo takardu na boge a buga, filin nan nawa ne, ai ta rigima. Fa hakama bihi alhakim, shi kuma alƙali fa dama yana neman dalilai ne. Wannan mutum ya zo da takardu genuine, lafiyayyu, ingantattu, ya kawo takardu da suke nuna filin nashi ne. Babu mamaki ya haɗa baki da mahukunta sun bar ko ba abin da ba za a yi ba, ka san azzalimi. Don haka ya yi duk inda zai yi, ya har haɗa, ya zo da takarda ya ce wannan filin nashi ne. Alƙali kuma ya hukunci ya to fili naka ne, kaga an ƙwace ma wancan mai hakki. To shine malaman suna suka ce lam yahilla lil mahkumi lahu zalika, kar ya ɗauka wai don kotu ta halatta mar wannan filin da zai ci halal ne, ina, haram ne har yanzu. Babu alƙalin da ya isa ya canza halal, babu kuma alƙalin da ya isa ya canza haram, babu shi. Hukunta halal da haram aikin Allah ne, kuma Allah ya riga ya gama komai tun da ya aiko annabi Muhammad. Walau shahida alaihi bi qatlin lan yahilla lil waliyyi qatluhu ma'a ilmihi bi kazbihima. Da alƙali zai hukunta kisa akan wani, Alhali dalilan ba su inganta ba, to haramun ne a kashe wannan mutumin, haramun ne, saboda dalilan da aka tabbatar ɗin ba sa canza asalin hukunci. Wala akhdhu diyyati minhu, ko haka kawai a karɓi diya a wurin mutum alhali ba shi yayi kisa ba. Walau shahida annahu talaqa imra'atahu, akwai kotun ma da zaka samu alkali ya kashe auren. Kar ka ɗauka dan ya kashe auren, auren ya mutu, wallahi bai mutu ba. Auren da sunna ta tabbatar, don wani alkali ya kashe, ya aikin banza ne. Sunnan nan tana nan a matsayinta, wannan sakin bai auku ba. Walau shahida annahu talaqa imra'atahu, saboda haka sai wani ya taho yana so ya auri matar wani, kawai sai ya je nemo shaidu biyu, suka zo suka ba da shaida a gaban alkali, ai wani mu mun shaida ya saki wance. To kaga shaidu biyu ake nema. Alkali sai ce to aure kenan babu tsakaninku. Wannan mutumin sai kawai je aka daura mar aure da matar aure. To shine malamai suka ce wannan hukuncin banza ne, kuma auren da ta yi bai inganta ba, ta yi aure akan aure. To amma al'imamu Abu Hanifa a tarihi shine malamin da yake ganin idan alkali ya kuskure ta wajen hukuncin da ya shafi aure, to wannan ana barinsa a haka. Yuhillu hukumar hakimi lil furuji dunal amwali. Amma idan alkali ya hukunci na kuskure akan dukiya, wannan ana warware shi. Amma idan ya yi hukunci akan aure, wannan ba a warwarewa. Kamar misali, idan alkali ya kashe aure, wannan aure ya mutu. Amma idan dukiya ce fa aka samu ya yi kuskure, za a iya wannan dukiyar dole za a mayar mai ita abinsa. Wannan fahimta ce ta al-Imam Abu Hanifa. Shine al-Imam Nawawi ya ce fa qad yuhillu nikah al-mazkura wa hadha mukhalifun lil hadith as-sahih. Kaga wannan fahimta ta al-Imam Abu Hanifa sai ta saba ma hadisi ingantacce da muka karanta na Ummu Salama wal ijma'i min qablihi, sannan ga ijma'i da aka samu tun kafin zuwan zamanin al-Imam Abu Hanifa. Don haka wannan baya nuna cewar dan an samu sabanin fahimta ta wajen wani babban malamin fiqhu wannan hukuncin ya canza kama. Hukunci yana nan yanda yake a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wato kenan kamar da muke cewa, yanda malamai suka tabbatar, inna hukumal Hakim la yuhillu haraman wa la yuharrimu halala. Hukuncin alkali bai canza asalin al'amari. Saboda haka idan kana tare da matarka, wannan matarka ce, don wani alkali ya kashe aure ba zai mutu ba. Abin da ke tabbatar da mutuwan auren sai dalilai da aka kashe auren idan sun inganta. Amma idan ba su inganta ba, auren bai mutu ba. Kaga kenan al'amari yana nan yanda yake asali, yanda Allah ya shar'anta shi. Al-Imam San'ani a littafin Subulus Salam game da wannan hadisin, ya zaka gani a juz'i na 8 shafi na 59, ya ce wal hadisu dalilun ala anna hukm al Hakim la yahillu bihi lil mahkumi lahu ma hukima lahu. Dan alƙali ya maka hukunci, dan akwai mutanen da ke hada kai da miyagun alƙalai suna kama dukiyar mutane, su aikin su kenan. Allah ka tsare mu. Ko wanda sana'ar sa kenan, ya za a yi ya yi rinto da wani ya ƙwace filinsa, ya ƙwace wannan wata wani hanyar rayuwa ce yanzu a nan Abuja. Allah ka tsare mu, wannan musiba ce. Kar ka yi tsammani don kana da wani lauya kwararre, don kana da wani alkali da za ku iya murda hukunci, saboda haka an je an murda abin da za a murda, kar ka yi tsammani, in ji al'imamu San'ani, wannan abin ya halatta maka abin da alkalin ya hukunta. Iza kana madda'ahu batilan fi nafsil amri, idan ƙorafinka tun asali ƙarya ce, fili ba naka ba ne, gida ba naka ba ne, ko dukiyar ba taka ba, wa ma aqamahu min shahadati al-kaziba, don haka ka je ka tattaro takaddun ƙarya, ka zo da su, an hada da lauyoyi an biya su.
Ko an samu mugun alkali, don haka kana ganin ka ci bulus. Ya ce ina, ka sa wa kanka bala'i. Shine abin da manzon Allah ya faɗa. Saboda komi kana iya samun afuwar Allah akai, amma banda hakkin ɗan adam ba zai yiwu ba. Don haka yasa wannan ma bahara lahu wal ilzamu bi. Sannan abu na uku, malamai kamar da al-Imam San'ani yake cewa wannan hadisin yana nuna mana sauƙin alƙalanci, saboda shi annabi ya sauwaƙe ma alƙali ya yi aiki da tama ɗin ba shi ne mai haƙƙi ba. To kaga ai annabi ba shi da laifi. To haka alƙali idan ya tsaya inda aka tsaye da shi, ya yi amfani da ƙarfin dalilai. Saboda haka dan za ka samu wani mutum yana da fili, saboda sakaci bai kula da takardun filin ba, bai bi matakai da za a mallake shi ba, wani azzalumi da ya gane lapsis na wannan mutumin kawai sai ya je ya samu takardun, ya yi abin da zai yi. Idan aka zo gaban alkali, alkali ba zai aiki da hukuncin iliminsa ba, alkali zai hukunci ne da hujja. Idan alkali ya hukunci da hujja, azzalumi ya samu hakkin wani, Allah ba zai rubuta mishi laifi ba. Allah ya samu gane. Shine abin da manzon Allah yake faɗa. Kaga an sawwake ma alkali. Kai alkali idan ka yi hukunci da zahiri, iya ƙoƙarin abin da za ka yi, baka haɗa baki da azzalimi ba, ka tsaya akan dalilai, ka yi hukunci, sai aka samu wanda ka hukunta wa ɗin azzalimi ne, Allah ba zai kama ka da laifi ba. Shi ne al-Imam San'ani yake cewa talkhisul mahkum alai lima hukuma bihi law imtana wa yanfudhu hukmuhu zahiran. Zahirin hukuncin da alkali ya tabbata, amma lakinnahu la yahillu bihi haram. Wannan hukuncin da alƙalin yayi, gashi yayi aiki da duk wata hujja, kuma ba shi da laifi a wurin Allah, kuma hukunci a zahiri ya inganta, amma bai canza asalin hukuncin ba, bai sa azzalimin ya zama wato ya samu halalcin rikon wannan dukiyar ba. Idza kana mudda'i mubtilan wa shahadatuhu kaziba. Idan ya zama dalilansa duk na ƙarya ne, ya yaudari alƙali, ya yaudari kotu, to kotu ba ta da laifi, amma shi fa wannan abin da ya samu bai halatta gare shi ba. Shine sai al-Imam San'ani ya ce wa ila haza zahabal jumhur. Wannan ita ce fahimtar galibin malaman sunna. Mutum ɗaya ne wanda fahimtar ta saba, kamar da muka ce shine al-Imam Abu Hanifa, shine wanda yake nuna innahu yanfudhu zahiran wa batina. Idan aka samu alkali yayi hukunci, ana tabbatar da hukuncinsa. Wa innahu law hakama al-hakim bi shahadati zurin anna hadhihi al-mar'a zawjatu fulan halat lahu. Shi a ganinsa inda azalimi zai zo da korafi, ya zo da shaidu, wannan matar wane ce, a samu shaidu biyu, to alkali ya ce bi wannan mutumin saboda ya samu shaidu guda biyu. Al-imamu Abu Hanifa ya ce to idan alkali ya hukunta wannan auren wancan ya mutu. Sai malaman suna suka ce la, aure bai mutu ba, yana nan, illa dai kawai wannan azalimi yana zaman banza da ita wannan matar, saboda ba a yin aure akan aure. To wannan shine abu na biyu. Abu na uku wanda ya tabbata a hadisin shine farkon maganar manzon Allah. Ba shakka annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi irin wannan ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Innama ana basharun, ni fa mutum ne kawai. Manzon Allah ya faɗi wannan, wallahi ya fi a ƙirga. Manzon Allah ya ce ni fa mutum ne kawai. Me wannan yake nunawa? Mu lura da ilimin da yake ƙarƙashin wannan kalma. Masu jayayya sun zo gidan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sun zo da ƙara. Da suka zo da ƙara, to sai annabi ya fara ce musu ni fa mutum ne kawai. Kaga wannan wata magana ce annabi yake musu. Kamar me? Tanbihun ala anna aslal bashariyyati adamul ilmi bil gaibi. Kamar annabi yana ce musu ni fa mutum ne kawai, kuma kun san asali ɗan adam bai san gaibu ba. Asali ɗan adam bai san gaibu ba.
Kamar abin da annabi yake nufi kenan. Kaga kenan yana nuna maka me? Alƙali asali bai san gaibu ba. Wa ma yakhfa min al-bawatin, shi mutum bai san abin da Allah ya ɓoye ba, illa man atla'ahu Allah ta'ala, sai da wanda Allah ya tsinkayar da shi shay'in min zalika. Wa ala hadha jawaz al-ghalat wa sawi alayhi. Saboda haka yasa malamai suka ce kaga kenan tunda dan adam bai san gaibu ba, to babu wani dan adam da ba zai iya kuskure ba. Ai rashin sanin gaibu ke sa ka yi kuskure. Inda ka san gaibu da ba za ka yi kuskure ba. To abin da ke sa ka ga ɗan adam ya yi kuskure ko ya rafkannuwa da mantuwa, rashin sanin gaibu. Illa man asamahu Allah min zalika, wanda su ne annabawa kadai. Wa qad kana zalika, kar manta, wato annabi yana da basira, yana da hikima, yana da ilimi. Manzon Allah yana da ilimi. Misali abin da malamai suke cewa shine, idan annabi yana da rai sai aka samu rigima a tsakanin wasu mutane, don haka sai aka kawo ƙara gaban annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ai a cikin sauƙi, a cikin sauƙi, Allahu qadirun ala an yutli nabiyahu ma khafiya minhu. Allah yana iya gaya ma annabi ga abubuwan da suka auku. Misali, mutane bai sun zo da ƙara kamar wannan wanda ya shafi dukiya, wannan ya ce nawa ne, wannan ya ce nawa ne. Sai aka zo kotun manzon Allah. Da aka zo kotun annabi, tunda annabi yana tare da Allah, ai an zo cikin sauƙi. Saboda haka ana zuwa kotun annabi, kai dama zaka ji tsoro, saboda Allah zai gaya ma annabi, ci kai ba a buƙatar shaidu, wancan makareci ne, Allah ya gaya, shikenan. Kaga annabi yana iya faɗa kuma gaskiya ne, kuma annabi ya sani din. Allah yakan sanar da shi. Lokacin da kuka zo da ƙara gaban annabi, kana zuwa annabi ya sani, Allah ya sanar da shi. Amma ka dubi abin mamaki, abin sha'awa, annabi ba zai hukunci da abin da ya sani na gaibu ba, ba zai ba. Me dalilinka? Me yasa ka ce dukiyar nan taka ce? Kaifa, me yasa ka ce wannan dukiyar taka ce? Sai yana ta tambayan ku dalilai, yana tambayan ku dalilai wanda kuma ya riga ya sani, ya san azzalimi a cikin ku, amma ba zai faɗa ba, kuma ba zai yi aiki da shi ba, ba zai yi aiki da wannan ilimin na gaibu da ya sani ba. Don haka yasa idan aka kawo ƙara gaban annabi sai ce, ni fa mutum ne kaman ku. Wato abin da yake nufi, kar ku ɗauka don ni annabi ne zan yi amfani da ilimin ɓoye in yi hukunci a tsakanin kula, zan yi aiki ne da ilimin zahiri, ba wai ilimin abin da ya ɓoye wanda ni na san shi ba. Don haka annabi sallallahu alaihi wasallam ko da yake yana iya ce ma Allah, ya Allah ka gaya mun, ya Allah ka gaya mun tsakanin mutane biyu da suka kawo ƙaran nan, waye mai gaskiya, waye makaryaci? Annabi yana iya faɗa kuma Allah zai gaya mishi. Kafin ma annabin ya tambaya, Allah yana sanar da shi. An riga an sanar da annabi wannan makaryaci ne, wani azzalumi ne, bare ma Allah ya sanar da annabi munafikan garin. Annabi ya san munafikai, ya san su. Amma za ka ga munafiki ya zo gaban manzon Allah, ya zo masallaci, yana mu'amala da annabi, wallahi annabi ba zai taɓa cewa kai munafiki ba ne, ko ba zai ce ka daina zuwa sallah, kai ɗan wuta ne, ai ba amfani wannan sallah da kake shirme ne. A annabi ba zai faɗa ba. Yana gani kana shiga kana fita, yana kallon ka, kuma ya san munafiki na, ba zai taɓa gaya maka ba. Me yasa? Me yasa? To wannan shine abu na uku. Shi yasa annabi yake cewa inna ma ana basharun, ni fa mutum ne kawai. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Alhamdulillah. Abin da ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam idan an zo da ƙara gabansa, idan aka zo da ƙara gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba zai aiki da ilimin ɓoye ba, domin ilmul gaibi shine ilimin ɓoye. Baya aiki da ilimin ɓoye. Dalili, da a ce Annabi yana aiki da wannan misali, to da Annabi ya rasu salawatullahi wa salamu alai, yaya kuma alƙalai za su yi idan aka kawo ƙara gabansu? Shi Annabi ya yi amfani da ilimin ɓoye, ya yi hukunci a tsakanin mutane. Ai kagan ya tashi mutuwa zai mutu da iliminsa. Annabi ya tafi da iliminsa, yaya alƙali zai yi wannan hukunci inda a ce Annabi ya yi aiki da ilimin gaibi? Kaga babu wanda ke da ilimin gaibi sai manzon Allah, kuma ya riga ya tafi. To da muna cikin rudu, da muna cikin rudu. Saboda haka yasa ka duba hikimar manzon Allah. Annabi sai ya kiyaye aiki da ilimin ɓoye, ya zama yana aiki da ilimin zahiri. Don haka Annabi yana da ilimi guda biyu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da ilimi guda biyu, kuma Allah ne ya masa umarni. In ka dubi Suratul Ma'ida aya ta 49, Allah ya ce mar wa anihkum bainahum, kai hukunci a tsakanin mutane da wani ilimi, bima anzalallah, da ilimin abun da Allah ya saukar. Tunda ilimin abin da Allah ya saukar shine Annabi zai hukunci da shi, kaga ko da Annabi ya tafi wannan ilimin yana nan. Kaga kenan alƙalai za su bi sawun manzon Allah. Saboda haka alƙali zai aiki da dalilai da Annabi ya amfani da su. Annabi ya amfani da hujjoji na zahiri. Kaga Allah bai ce ka yi hukunci tsakanin mutane da ilimin gaibi ba. Wa anihkum bainahum bima anzalallah wala tattabi ahwa'ahum wahzarhum an yaftinuka an ba'd ma anzalallahu ilayk. Kaga yana nuna Annabi zai aiki da me? Bima anzalallahu ilaihi. Zai aiki da ilimin da Allah ya saukar mishi, ba wai ilimin gaibu ba. In ka dawo Suratul Nisa'i aya ta 105, inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi litahkuma bainan nasi bima araka Allah. Mun saukar ma da littafi.
Ka yi hukunci da shi ga mutane bisa ga abin da Allah ya nuna maka na hujja. Kaga ba wai da ilimin gaibu ba. Don haka idan aka zo gaban annabi da ƙara, manzon Allah ya san al'amura amma kuma ba zai aiki da su ba. Shi yasa yake gargaɗin, yake cewa ni fa mutum ne. To don haka da yasa da annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, abu sai ya zo cikin sauƙi. Matakai da manzon Allah yake bi na wajen alƙalanci, sai zama waɗannan matakan ne khulafa'ur rashidun suka bi, kuma alƙalai sai zama suna aiki da su. To kaga kenan mun samu hujja, ba a aiki da ilimin ɓoye a alƙalanci, ba a yi. Saboda ka duk alƙalin zai ce ku je ku nemo mana sarkin mayu, a wanda ya kware da sanin aljanu, a wannan gaskiya ba musulunci yake ba. Tsari na musulunci babu wannan, babu wannan. Don haka yasa kalmar farko ta manzon Allah, innama ana basharun mislukum, ni fa mutum ne kaman ku. Don haka ana aiki ne da zahiri. Shi wannan hadisi da muka karanta yana sharhu Riyadus Salihin na Ibnu Usaymin, yana juz'i na 2 shafin 530. Ibnu Usaymin ya yi sharhi a kansa mai tsawon gaske, ya yi sharhi a kai, yake cewa ai cewar annabi inna ma ana basharun mislukum, ni fa mutum ne kamar ku, wannan shi kansa wani ilimi ne wanda annabi ke karantar da mu. Kaga da farko manzon Allah yana tabbatar mana shi ba mala'ika ba ne. Yace inna ma ana basharun mislukum, laisa malakan min al mala'ika, bal huwa basharun ya'tarihi ma ya'tarihi al bashar, ya'tarihi ma ya'tari al bashar. Duk abin da ke iya samun dan adam yana samun annabi Muhammad. Kamar me? Bi muqtada tabi'atil bashariyya, abin da ya shafi ɗabi'a. Kana jin yunwa, to yunwa takan samu manzon Allah. Kakan ji ka koshi in ka ci abinci, haka shi ma manzon Allah. Kan misali, kana samun kishi, annabi yana samun kishi. Kana samun sanyi ko zafi, wa yanamu wa yastayqizu, kana barci ka farka, haka shi ma manzon Allah. Kana cin abinci, kana shan abin sha, kana tuna abu kuma kana mantuwa, da duka waɗannan annabi yana yi. Ya alamu wa ya jahal, kamar yadda ka san ɗan adam ya san wani abu bai san wani abu ba, haka shi ma manzon Allah ya san wani abu, wa yajhalu ba'd shay'i kal bashari tamaman. Shi kansa manzon Allah akan samu akwai abin da bai san shi ba, saboda ba duk wani ilimi ne Allah ya sanar da manzon Allah ba, ba kowane ilimi ba ne. Babu wanda ke allamul guyubu sai Allah. Shine wanda ilimin komai ya karkare ya tsaya gare shi. Don haka yasa Alkhadir yake ce ma Annabi Musa lokacin suka shiga jirgin ruwa, tsuntsu ya sa bakinsa ya ɗebi ruwan teku, ya ce ma Annabi Musa, kaga da iliminka da nawa gaba ɗaya in za a kwatanta da ilimin Allah, kamar ruwan da tsuntsun nan ya ɗiba daga teku ne da kuma abin da ya saura. Don haka ba ƙaramin mahaukaci ba ne wanda zai daidaita ilimin Allah da na annabawa. Bai ma san waye waye annabi ba, bai ma san waye Allah ba. Saboda haka ba komai annabi ya sani ba, ba komai annabi ya sani ba. Kaga na ɗaya kenan. Na biyu, annabi ya ce ni fa mutum ne kawai. Kaga wannan kalmar tana nuna maka me? La yamliku li nafsihi naf'an wala darran. Annabi bai mallaki cutarwa ba, bai mallaki amfani ba, bare ka bar Allah ka koma roƙon annabi, ka koma roƙon annabi ya baka. A wannan kuskure ne. Kuma Allah ya saka wannan a cikin Alƙur'ani saboda me? Saboda ya katse hanzarin duk wani jahili. Idan ma akwai jahili wanda ke ganin akwai abin da annabi ya mallaka, sai Allah ya faɗa. Ya sa a wurare da yawa, misali a suratul jinni, qul, ka gaya musu, inni la amliku lakum darran wala rashada, ban mallaki cutarwa gare ko ban mallaki shirya ba. Qul inni lan yujirani min Allahi ahadun, ni kaina inda zan saba ma Allah wallahi ba wanda ya isa ya tseratar da ni.
Walan ajida min dunihi multahada illa balagan min Allah wa risalatihi. Ba ni da wani aiki face isar da wannan sako daga wurin Allah. Shine aikin Annabi Muhammad. Don haka yasa Annabi ya faɗa mana duk abin da ya kamata a faɗa. Ƙarshen Suratul Kahfi Allah ya ce, ƙul, ka gaya musu, innama ana basharun, ni fa mutum ne kawai. Ka gaya musu, kuma kaga Annabi ya faɗa. Sai aka ce innama ana basharun, don da a ce ni fa mutum ne kawai aka yi shiru, wani sai ce to ai mutanen iri-iri ne. To sai Allah ya ce mislakum, innama ana basharun mislukum, ni fa mutum ne kamar ku. Kaga kenan ba bambanci. Abinda kake ganin ba za ka iya ba, to manzon Allah ba zai iya ba. In kaga Allah ya bashi mu'jiza ce, kuma ba dan ya mallaki wannan abin ba ne. Me ya bambanta mu da annabi? Sai ya ce yuha ilayya, ammun wahayi. Wahayin nan da ake ma annabawa shi ya ba su daraja, annama ilahukum ilahun wahidun. Don haka falaisa bi ilahin yu'bad, manzon Allah ba abin bauta ba ne, wala bi rabbin yanfa'u wa yadurru. Manzon Allah bai taba amfanar da wani ko ya cutar da shi shi kansa ba. A'a, wannan kuma sai dai hukuncin Allah. Bal alaihi salatu wal salam la yamliku li nafsihi naf'an wala darra. Shi kansa manzon Allah bai mallaki komai maransa ba, sai dai abin da Allah ya hukunta mishi kawai. Shi yasa sai manzon Allah ya ce idan kuka kawo ƙara gabana, fa aqdi lahu ala nahwin mimma asma'u, zan yi hukunci ne akan yanayin abin da na ji. Kaji abin da manzon Allah ya faɗa. Kaga annabi ba zai hukunci da iliminsa ba, zai hukunci da me? Abin da ya ji. Hujjoji da aka gabatar, dalilai da aka kawo, su ne zai auna. Babu shakka wannan wani taimako ne na Allah ga alƙalai. Fusha kabira lil qudati, inji Ibnu Usaymin. Wani taimako ne na Allah, wani sauƙi ne Allah ya yi ma alƙalai, cewa me? La yukallafuna bi shay'in gaba anhu. Duk abin da iliminsa bai zo ga alƙali ba, to Allah bai ce kai aiki da shi ba, bai ce kai aiki da shi ba. Bal yaqduna hasbal bayanat, alƙali zai hukunci ne gwargwadon bayani da aka gabatar mishi, allati baina aidihim. Anan kuma mun riga mun karanta, fa in akhta'u falahum ajrun. Idan alƙali yayi ƙoƙari yayi aiki da dalilai da hujjoji, sai aka samu yayi kuskure, Allah ba zai rubuta mishi zunubi ba, lada zai samu. Wa in asabu, idan alƙali ya dace ta wajen alƙalanci ya faɗi gaskiya, falahum ajran, lada biyu Allah yake rubuta musu. Kaga wannan ke nuna falalan alƙalanci. Idan kai kana samun lada ɗaya, to shi alƙali biyu yake samu. Kuma Allah bai ɗora masa ya yi aiki da ilimin da bai sani ba. La yukallafuna ma wara'a zalika, bal wala yahillu lahum. Ba ma ba a ɗora musu ba, haramun ne alƙali ya yi aiki da wani ilimin da bai san shi ba, haramun ne. Walakin annabi sallallahu alaihi wasallam tawa'ada man qudiya lahu bighairi haqqin. Kaga wannan ya nuna alƙali ba zai samu laifi ba idan yayi aiki da hujja da ta bayyana gare shi. Sai dai annabi yayi gargaɗi ga azzalumi da yake so yayi amfani da alƙali dan yayi murdiya. Shine manzon Allah ya ce faman qadaitu lahu bi haqqi muslimin, kamar misali a wannan riwayar fa faman qata'tu lahu min haqqi akhihi shay'an, wanda na hukunta mar wani abu daga haƙƙin ɗan uwansa, kawai na karɓe dukiyar wani na baka saboda aiki da hukunci na zahiri, fa inna ma aqta'u lahu qit'atan minan nar, wani yankin wuta ne na bashi. Kaga kenan yani anna hukumul Hakim la yubihul haram, dan alƙali yayi hukunci wannan bai canza al'amari, bai canza al'amari, hukunci yana nan asali yanda yake. Wannan duk wani babban malami a tarihi wanda ya san hadisin manzon Allah, idan ka dubi sharhin da yake ma wannan hadisin zaka ga bayanin da muka gabatar da shi ne abin da annabi yake tabbatarwa, kuskuren alkali baya canza al'amari bare kuma gangancinsa. Illa dai kawai Allah ba zai rubuta zunubi akan alkali ba idan yayi kuskure.
Lada ma ake rubuta masa, kuskurensa ma lada ne, wanda hadisin manzon Allah ya tabbatar. Ibnu Abdul Barri a Kitabut Tamhid, mujallad na 22, shafin 215, ya ce fi hadha al-hadisi min al-fiqh anna al-bashara la ya'lamuna ma ghuyyiba anhum wa sutira min ad-dama'ir wa ghayrihima. Abinda annabi yake tabbatar mana, ‘yan adam ba su iya sanin gaibu. Abinda Allah ya ɓoye ma ɗan adam ba zai gani ba, to mutane ba sa gani. Li'annahu qala, shi yasa annabi yake cewa inna ma ana basharun, wato inni min al-bashari wala adri batin ma tatahakamuna fihi indi. Ni mutum ne, ban san baɗinin abin da kuka zo min da ƙara a kansa ba, wa taqtasimuna fihi ilai, wa inna ma aqdi bainakum ala zahiri ma taqulun wa tudluna bihi min al-hujaj. Aini ina dogara da hujjoji ne waɗanda kuka zo da su da irin bayanan da kuka yi, akan haka nake hukunci. Fa'iza shine sai Ibnu Abdul Barr ya ce fa'iza kana al-anbiya la ya'lamuna zalika. Idan annabi zai ce bai san abin da ya ɓuya ba, fa gairu ja'izin an yasiha da'awa zalika li ahadin gairi. Ba bai inganta ba a ce wani zai iya korafin haka. Don haka ba ƙaramin rashin hankali ba ne alkali ya ce a nemo boka. Shi yasa Ibnu Abdulbar yake cewa min kahinin aw munajjimin, a nemo masanin duban taurari, a nemo masanin, a nemo boka saboda za a warware wata gardama. A'a, duk wani ilimin da ba na zahiri ba, ba za a kawo hujjarsa ba, to annabi ya ce ba za a yi alƙalanci da shi ba. Inna ma ya'lamu al-anbiya min al-ghaibi ma u'limu bihi bi wajhin min wujuhi al-wahyi. Ko su annabawa in kaga sun san gaibu, to Allah ya sanar da su ne ta ilimin wahayi, ya sanar da su ta ilimin wahayi saboda wani sako da zai ba su. To abu na huɗu game da wannan hadisin, Ibnu Abdul Barr ya ce inna ba'd an-nasi adra bi mawqi'il hujja wa tasarrufi al-qawl min ba'd. Abin da ya kamata alƙalai su sani, ba wai iya magana ce take nuna gaskiya ba. Ba shakka wannan darasi ne muhimmi. Abinda annabi yake karantar da mu, zaka samu mutum ya ƙware ta wajen iya magana, wannan iya maganar ba ta nuna mai gaskiya ne. Ana samun azzalumi wanda zai koyi maganar saboda kawai ta murɗiya da ita. Kuma haka ya akan samu mutanen da za su haɗa baki da lauyoyin saboda yadda za a yi a murɗa hakkokin mutane. Wato anna ba'd an-nasi adra bi mawqi'il hujjati wa tasarrufi al-qawl min ba'd. Shi yasa annabi yake gaya mana wasu mutane sun fi ƙwarewa ta magana da kuma kafa dalilai na yadda za su ƙwace hakkokin wasu mutane fiye da wasu. Amma wannan bai canza hukuncin Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya tsare mu. To sai hadisi na gaba, wa an Jabirin radiyallahu anhu. An karbo hadisin nan daga Jabir bin Abdullah, Allah ya kara masa yarda. Qala sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Akwai kofi da ya zo sami'tu rasulullah, asali kenan, wanda hadisin ma haka ya zo, sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul. Jabir ya ce na ji manzon Allah yana cewa kaifa tuqaddasu ummatun, ta yaya za a tsarkake al'umma, la yu'khadhu min shadidihim li da'ifihim, al'ummar da ba a kwacewa daga wurin mai ƙarfi a kwato hakkin mai rauni. Duk wata al'ummar da ya zama ba a iya kwato ma masu rauni hakkokinsu, manzo Allah ya ce wai ta yaya za a yi wannan al'umma ta samu tsarkaka? Sai ya ce rawahu Ibn Hibban. Ibn Hibban ya rawaito, yana Sahihu Ibn Hibban, yana babu zikiril amri lil mar'i an ya'khudha lil da'if min al qawi idza qadara ala zalik, hadisin 4554. Hadisin Jabir ɗin nan yana as-Sunan al-Kubra na al-Imam al-Baihaqi, yana al-Mujam al-Kabir na al-Imam Tabarani, yana kitabu sunna na Ibn Abi Asim, duk sun rawaito wannan hadisi.
Hadisin Jabir, ka ji abin da manzon Allah yake faɗa, ta yaya za a yi al'umma ta tsarkaka idan dai la yu'khadhu min shadidihim li da'ifihim, ba a ƙwatowa daga wurin mai ƙarfinsu hakkin mai rauninsu. Idan ba za a ƙwato hakkin mai rauni daga wurin mai ƙarfi ba, wannan al'umma ta ya za a yi ta ɗaukaka, ta ya za a yi ta samu tsarkaka? Manzon Allah tambaya yake. To annabi ya fi mu sanin abin da ke sa al'umma ta ci gaba, abin da yake sa al'umma ta ci gaba, ta samu nasara a duniya, a riƙa misali da ita. Sai manzon Allah ke nuna mana abin da ke sa al'umma ta ci baya ko ta lalace, a daina misali da ita. Me ke iya sa al'umma ta samu ɗaukaka? Shine zama wannan al'umma za a iya ƙwato ma mai rauni hakkinsa. Idan za a iya ƙwato wa mai rauni hakkinsa, wannan al'umma za su samu ɗaukaka. Kaga annabi bai ce musulmai ba, bai ce kafirai ba. Yanzu in ka tafi ƙasashen kafirai, saboda suna kiyaye wannan ka'idar ta manzon Allah, sai kaga sun ci gaba. Ana ba da misali da su, har ma za ka ga mutanenmu na sha'awar zuwa ƙasashen saboda zuwa buɗe ido. Me yasa? Saboda wannan ka'idar ta manzon Allah. Kafirai ne, amma sun ɗauke wannan hadisin sun yi aiki da shi. A ƙwato wa mai rauni hakkinsa daga wurin mai ƙarfi. Idan ƙasa tana aiki da wannan, to wallahi wannan ƙasa za ta samu tsarkaka, in ji annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma an wayi gari, idan aka cuci mai rauni, ba shi da inda zai yi sai dai ya ce Allah ya isa. To wallahi wannan al'umma ka sa ido ka ga lalacewa za ta yi tai. Lalacewar yau ta fi na jiya, na gobe ya fi na yau, na jibi ya haka kullum za a ci gaba. Saboda idan kana gwada cewa da ƙarfi za ka yi zalunci, to akwai wanda ya fi ka ƙarfi ai. Ai idan aka bar mu akan mu zauna ƙatilan makatulan, to wallahi duniyar ba za ta yi daɗi ba. Amma tsoron Allah da tunanin akwai wanda ya fi kowa, saboda in kana jin kana da ƙarfi ne, sai ka tuna inna akhdha rabbika la shadid. Kamun Allah ya fi na kowa. To idan akwai tsoron Allah, to sai ka yi haƙuri, naka ƙarfin sai ka aje shi. Saboda ka san in muguntan za ka yi, akwai ranar da Allah zai gama ka, ba ma sai ka haɗu da Allah ba, daga duniya. Zai haɗa ka da wani azzalumin da zai baka kashi, ya nuna maka kuranka. In kana ganin kana da ƙarfi ne, to wannan rayuwar ita ce muke ciki. Har yanzu ba mu farka ba. Za ka ji a ce mutanen ƙauye kaza an faɗa musu da makami an cuce su, ko addu'ar ma ba ma yi. Yaya za mu yi mu ƙwato ma bayan Allah hakkokinsu? An kori mutane daga gidajensu, an raba mutane da gonakinsu, an ƙwace dukiyarsu, kuma ƙauyawa ne. Wannan suka zauna, za ka samu wani ƙauye ma ya fi shekara 100 da iyaye da kakanni na aka tashi, bai damu da ya zo birni kansa ya waye ba, inda zai ci ya sha. To wannan rayuwar ma an hana shi, kuma manyanmu suna gani. A ƙwato hakkin nan ya gagara, to wallahi ka sa ido, bala'in nan ba baya zai ci ba, saboda Allah ba azalimi ba ne. Duk wanda yake ganin zai iya ƙyale zalunci, to babu shakka ya zauna da shiri, akwai ranar da zaluncin sai ya ci shi, shi kansa wallahi zaluncin sai ya ci shi. Wannan magana ce da manzon Allah ya faɗa mai kima, mai ma'ana, shi yasa Ibn Hajar ya kawo ta a nan a babin alƙalanci. Me albarkan alƙalanci ma duniya? Saboda alƙalanci shi ke ƙwato ma marasa ƙarfi ƙarfinsu, to sai duniya ta zauna lafiya. Amma sai aka wayi gari kotunan ma an gurɓata su. Don haka yanzu idan ana neman mai ƙarfi shine wanda zai iya mallakan alƙalai gaba ɗaya. Ya mallaki kowane kotu, ya mallaki kowane lauya, ba kuma da wani abu ba ne illa kuɗi. To idan kai ka tsaya za ka yi gaskiya ma kau da kai za a yi. To irin wannan rayuwar ita ce muke ta zurfafa, kuma wallahi mun sani muna nisantar manzon Allah, mun sani. Don haka yasa bala'in har yanzu yake tare da mu.
Saboda mun kasa farkawa mu gyara. Allah ka samu iya farkawa. Wannan hadisin ba Jabir kada ya rawaito ba, mu ci gaba. Yace walahu shahidun. Wannan hadisin yana da wata shaida. Akwai riwayar da ta zama shaida gare shi, ya ce min hadisi Buraida, ya zo ta hadisin Buraida. Kaga wancan hadisin Jabir ne ai ko? To akwai riwaya ta Buraida, sai ya ce indal Bazzar. Riwaya ta Buraida tana Kashful Astar, littafin al-Imam al-Bazzar, hadisin 1596. Yanda hadisin Buraida ya zo bai kawo shi a nan ba, amma hadisin Buraida ya fi zuwa da bayani. Buraida bin Husayb ya ce, ka san Jabir, Ja'far, Allah ya kara masa yarda, wan Sayyiduna Ali, sun daɗe a Habasha. Ja'far bin Abi Talib. To ana nan sai Ja'far suka bar Habasha suka dawo Madina. Shekarar da suka zo Madina shine shi Buraida yake ba da labari, ya ce sa'ala Rasulullahi Ja'faran radiyallahu anhu hina qadima min al-Habasha. Lokacin da Ja'far ya dawo daga Habasha, Ethiopia kenan, Abyssinia, sai manzon Allah yake tambayan Ja'far, ma a'jabu shay'in ra'aitahu, wani abu ne yafi baka sha'awa a zaman da kai a Habasha gaba ɗaya? Ka duba yawan shekarun da Ja'far yayi a Habasha, ya daɗe a Habasha. Sai manzon Allah yake tambayansa, duk zaman da kai a Habasha wani abu yafi baka sha'awa? Kala sai ya ce, ra'aitu imra'atan, akwai ranar da na ga wata mace, tahmilu ala ra'siha miktalan min ta'amin, tana ɗauke da kwandon abinci, ta ɗauki abinci a kanta, wato mutanen ƙauye, saboda haka ta ɗauki abinci a kanta, mai yiwa za ta kai kasuwa sayarwa. Famarra farisun, sai ga wani ya taho da doki yana gudu, farakabahu fa'abdarahu, ya zo kawai sai ya bi kan wannan abin nan ɗin abincin. Wannan riwayar guda kenan. Ya tarwatsa abincin nata, wannan kwandon ya watsar da shi. Jafar ya ce a idanuna aka yi wannan. Wani ne yana kan doki. Idan aka ce mutum yana kan doki, ka san mai kuɗi ne, don doki talaka bai mallakansa. To ko dai mai mulki ko wani mai ƙarfi haka, ita wannan ta abinci ne a cikin wannan kwando, mai yawa za ta kai sayarwa ko ta sayo, saboda ƙarfinsa yana zuwa kawai ya banke abincin ya watsar da shi. Shine Jafar yake ce ma annabi, faja'altu anzuru ilaiha, sai ina kallon ita wannan mata, wa hiya tu'iduhu fi miktaliha, bayan mutumin ya tafi ta ɗauko kwandon tana ta tsintar abincin tana zubawa. Fajalasat tajma'u ta'amaha, ta zauna tana tattaro abincin tana zubawa a kwandon. Summal tafata, sai da ta gama tara abincin, faƙala sai ta ce, sai ta dubi inda shi wannan mai dokin ya yi, ta ce, wailul laka, kai gare ka, a yau kana da iko, idza wada al-maliku tabaraka wa ta'ala kursiyahu, ranar da mai mulkin kowa da komai zai saukar da kujeransa a filin hisabi, fa akhadha lil mazlumi min adh-dhalimi, ranar da Allah zai karbawa wanda aka cuce shi haƙƙi wurin azzalimi. Yace wannan ranar ce za mu haɗu da kai gaban Allah. Ita wannan mata fa take faɗin wannan. Jafar yake cewa to wannan abin ya fi bani mamaki zama na Ethiopia da na yi gaba ɗaya. Zaman da Jafar ya a Habasha, babu abin da ya bashi mamaki irin wannan, saboda kalmar ita wannan matar wato shine ya bashi mamaki. Kaga dai ba musulma bace. To amma kar mu manta, Habasha dama can Kiristoci na zama. Kasan kuma Kiristoci sun yadda akwai Allah, sun yadda akwai hisabi. Saboda haka yasa ita wannan matar da aka yi mata wannan zalunci tana da ƙudurin cewa akwai ranar hisabi. Yanzu idan ka yi amfani da ƙarfi ka cuce ta, akwai ranar da wanda ya fi kowa ƙarfi zai karɓa mata nata haƙƙi. To shine annabi ya ce, la quddisat ummatun. Bayan Jafar ya gama faɗa, sai manzon Allah ya ce babu al'ummar da za ta tsarkaka. La quddisat ummatun, ko dai addu'a annabi yake yi.
Kada Allah ka tsarkake al'umma, kaga addu'ar manzon Allah kenan. Duk al'ummar da ya zama ba za a ƙwace ma mai rauni hakkinsa ba. Kullum ana tunani ya za a yi a cuci mara ƙarfi, to annabi ya riga ya tsine ma wannan al'umma. Don wannan kalma da annabi ya faɗa, la quddisat ummatun, addu'a ce. Allah kar ka tsarkake al'ummar da irin wannan abu yake faruwa. A riwaya ta biyu fa, annabi yayi a matsayin tambaya, kaifa tuqaddasu ummatun, ta yaya al'umma za ta samu tsarkaka? La ya'khudhu da'ifuha haqqahu min shadidiha. Wannan lafazin kaga hadisin ya bambanta da riwayar Jabir bin Abdullah, la ya'khudhu da'ifuha haqqahu min shadidiha. Idan dai mai rauni ba zai samu karɓan hakkinsa daga wurin mai ƙarfi ba, wa huwa gairu muta'ta'in, sannan baya in ina. Kaji abin da annabi ya faɗa, idan ma zai zama talaka sai ya wahala kafin ya samu hakkinsa, to wannan al'ummar da sauranta. Manzon Allah ya ce al'ummar da ya zama talaka zai kwato hakkinsa babu in'ina, babu fargaba, babu nauyin harshe, wannan al'umma ita ce take samun tsarkaka. Wannan riwaya ta Buraida kenan. To akwai lafazin da ya zo a littafin Al-Mujamul Awsat, wa hiya taqul, Ja'far ya ce ita wannan matar tana cewa wailul laka, lokacin da mutumin ne ya banke ta, tace kai co gare ka, yauma yaba'ul maliku kursiyahu, ranar da Allah zai saukar da kursiyunsa, fa ya'khudhu lil mazlumi min adh-dhalimi, ranar da Allah zai karɓa wanda aka cuce shi hakkinsa daga wurin wanda ya cuta. Wato Ja'far yana ba mu annabi labarin abin da ya faru a Habasha, sai kawai fa bahikan nabi, sai annabi ya fashe da dariya. Wato annabi ya ji daɗin maganar ita wannan matan saboda ta faɗi gaskiya, hatta badad nawajizuhu, sai da haƙoran manzon Allah suka bayyana. Lokacin da Ja'far yake ba da labari, annabi sai ya ji daɗi. Wato wannan matar ga ta dai ba musulma ba, amma maganar da ta yi magana ce ta gaskiya. Shine bayan annabi ya yi murmushi sai ce kaifa tuqaddasu ummatun la ta'khudhu li da'ifiha min shadidiha haqqahu. Yaya za a yi al'ummar da ba ta karɓan hakkin talaka, hakkin mai rauni daga wurin mai ƙarfi, ya za a yi wannan al'umma ta samu tsarki? Babu shakka hadisin ya inganta, yana Zilalul Janna, yana Zilalul Janna hadisi na 582. Kuma wannan shi ke nuna cewa duk wani ci gaba da kake tsammanin za a iya samu a ƙasa, to wallahi bai samuwa sai an gyara system na alƙalanci. Idan don maganar manzon Allah kenan, gaba ɗaya al'ummar annabi ya ce ba za ta ci gaba ba sai an gyara tsarin alƙalanci, domin alƙalanci shi ke zama kamar garkuwa ga duk wani mara ƙarfi. Idan za a zauna a ƙasa, babu yadda za a yi masu ƙarfi su zauna a ƙasa su kaɗai, dole sai an zauna da talaka da mawadaci, mai ƙarfi da mai rauni. To idan ko za a zauna da mai ƙarfi da mai rauni, idan ba a samu wa hukuma mai ƙarfi da za ta tsare mutane da ke da ƙarfin ba, don akwai wanda shi idan ya yi ƙarfin mugunta yake daɗa yi, maimakon ya zama mai tausayi. To matuƙar aka ce maka wallahi, matuƙar aka ce maka tsarin alƙalanci na ƙasa ya lalace, to wannan ƙasa ta faɗi. Saboda haka abu na farko wanda manzon Allah yake nuna mana muhimmancinsa, ya kamata a ce mun mai da hankali, wato shine alƙalanci. Abin da yasa Ibn Hajar ya kawo hadisin a nan kenan, saboda me? Saboda ya tabbatar mana akwai albarka a tare da alƙalanci. Kuma in ka dubi kalma ta at-taqdis wanda ta zo a cikin riwayoyin da aka samu na wannan hadisin, abin da ya tabbata a Suratul Baqara aya ta 30, Allah yake cewa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka. Ai kaga asali lokacin da Allah ya ce zai sa dan adam a doron ƙasa, me yasa mala'iku suka ce Wannan suke mamaki, ataj'alu fiha man yufsidu fiha yasfiku dima, yanzu za ka ɗora wanda zai taɓarna a doron ƙasa ya zubar da jini, wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka, muna tasbihinka, muna godiya gare ka, muna tsarkake ka yanda ka cancanta a tsarkake ka. Qala, sai Allah ya ce inni a'lamu ma la ta'lamu. Abin da yasa annabi ya ba da misali da at-taqdisu kenan. To don haka idan aka ce nuqaddisu laka, nuqaddisu laka, nutahhiru anfusana laka, muna tsarkake kawunan mu gare ka. Kaga yana gwada cewa ƙasa ba za ta samu tsarkaka ba sai tsarin alƙalancin ta yayi kyau. Wannan riwaya ta biyu kenan. Sai mu je riwaya ta ƙarshe, ya ce wa akharu ko ga kuma wata riwaya ɗin har yanzu min hadisi Abi Sa'idin, wanda kuma ya zo ta hadisin Abu Sa'idin Khudri inda Ibn Majah, wanda riwaya tana Sunan Ibn Majah. Kaga mun samu hadisi daga sahabban manzon Allah mutum uku kenan. Ga wancan riwaya ta Jabir, ga riwaya da ya kawo ta Buraida, sai riwaya ta uku ta Abu Sa'id al-Khudri. Wannan riwaya tana Sunan Ibn Majah, amma bai karanta ta ba. Yanda hadisin ya zo, an Abi Sa'id al-Khudri, Abu Sa'id al-Khudri ya ba da labari, ya ce ja'a arabiyyun ila nabi, wata rana wani balaraban ƙauye sai gashi ya shigo Madina a majalisin annabi. Wannan balaraban ƙauyen da ya taho ya taqaba hudainan kana alai, yana neman annabi ya biya shi bashinsa. Ana zaune a majalisi ana karatu, ba ƙauye yana cewa kai ni fa a bani kuɗi na. Ya ce uharriju alaika illa qadaitani. Sahabbai suna ganin kamar wasa ne. Ya ce ni fa gaskiya ban yadda ba sai ka biya ni kuɗi na, in ji wannan balaraba. Na matsa ni sai dai a biya ni kuɗi na a yanzu, kuma a majalisin manzon Allah. Ko kai ne yanzu ka fara jin ƙaiƙayi, ina ma kana gurin ka buge mutumin nan. To nan take sahabbai fantaharahu ashabuhu, sahabbai suka dinga daka martsawa, kai tafi ka wuri, kana ji ana karatu ka zo wai haka tadri man takallam, kai ka san da wa kake magana kuwa? Sai ce a'a, ni ban rena kowa ba, inni atlubu haqqi, haqqi na zo nema, in ji wannan balaraban ƙauyen. Manzo Allah kuma yana zaune yana kallon su. Sai annabi ya ce masa habbai, halla ma a sahibil haqqi kuntum, na ga kun kasance a gefe na, kuma gashi mutum ya gaya muku yana da haƙƙi, ai kamata ya ce kuna gefen mai haƙƙi ba gefe na ba. Ka ji fa manzon Allah, ku zan kuna gefen mai haƙƙi. Don abin da ya faɗa ya ce inni atlubu haqqi, ni fa haƙƙi na na zo nema. To idan ko aka ce mutum yana korafin yana da haƙƙi, ba ya kamata ka saurara mar. To manzon Allah shine yake gaya wa sahabbai, in ma za ku mara ma wani, to ai wanda ke korafin yana da haƙƙi shi kamata a mara ma. To shine sai nan take sai annabi ya aika ma wata mata, Khawla bintu Qaisin. Da ya aika mata sai ya ce mata, in kana indaki tamrun, idan kina da ragowan dabino, fa aqridina, kiranta mana wannan dabino, hatta ya atina tamruna, har dai dabinon mu idan ya nuna, idan an kawo mana, fa na qadiyaki, za mu biya ki. Fa qalat, da aka aika ma ita wannan matar Khawla bintu Qaisin, da ta ji saƙon manzon Allah ko tana da dabino, matar kamar manomiya ce, dan a zamanin annabi hatta mata suna da gonaki, zaka ga kuma Allah ya wadata wasu. Ta ce na'am ya Rasulallah, ta ce na'am bi abi anta ya Rasulallah, ta ce kware ko ina da shi. Fa aqrabatu, shine Abu Sa'id al-Khudri ya ce sai ta ɗauki wannan dabino ta ba mu annabi rance. Fa qabal a'rabi, da aka kawo wannan dabino sai manzon Allah ya mika ma wannan balaraban kauye. Wa at'amahu, bayan ya bashi ya ce buhu nawa ne? Yace kaza ne. Yace to gashi, sannan kuma ga ƙari, ga ƙari, annabi ya ƙara mara.
Balaraban da zai tafi sai ya ce, aufaita aufallahu laka, ka cika min kuma kai ma ina addu'a Allah ya cika maka. Kaga ya ji daɗi kenan, bayan an biya shi kuma an ƙara mar. To shine sai manzon Allah bayan mutumin ya tafi, sai manzon Allah ya ce ulaika khiyarun nasi. Kun ga waɗannan mutane su ne mafi alkhairin ‘yan adam. Innahu kusani, yana gaya masa habbai, la quddisat ummatul la ya'khudhu ad-da'ifu fiha haqqahu ghayru mutata'in. Duk al'ummar da ba za a karɓa wa mai rauni haƙƙinsa ba, ba tare da in'ina ba, manzon Allah ya ce wannan al'umma kar Allah ya tsarkake ta. Kaga addu'a ce manzon Allah ya yi ma wannan ƙasan. Duk al'ummar da ba za a ƙwace wa mai rauni haƙƙinsa ba, to wannan mutumin ba za a kwato mara haƙƙinsa ba, to wannan ƙasar manzon Allah ya ce kar Allah ya tsarkake ta. Wannan hadisin yana Sahihu Ibn Majah, ya inganta daga manzon Allah. Shi yasa Ibn Hajar ya ba da misali da wannan riwaya ta Abu Sa'id al-Khudri, tana Sahihu Ibn Majah hadisin 1984. Hadisin ba shakka ya inganta. To zaka ce a'a, garin yaya annabi ya ce bashin ba ƙauye? Babu shakka wannan halin manzon Allah ne. Kar ka ɗauka wai ya ci bashin dabino ya kai gidansa ne. A'a, saboda tsabar kirkin annabi Muhammad, ka samu mai koyi da shi a yau ma mutum ɗaɗɗaya ne. Akwai mutumin da zai zo ga manzon Allah, ya Rasulallahi ka taimaka min da abinci. Annabi ya ce ba ni da shi. To annabi in ya ce ba ni da shi, ai ya faɗi gaskiya ko? Kuma ya wadatar. To annabi ba zai faɗi haka ba. Abinda annabi zai ce maka, ma indi shay'un lakin ibta alayya. Manzon Allah zai ce akwai wani shago a kusa? In ka ce eh akwai shagon da ake sai da shinkafa, ce annabi je ka karɓa bashi, ka gaya wa mai shagon in lokacin yayi ya zo ya karɓi kuɗin. Anya kana jin akwai mai wannan hali a yau? Bayan ba ka da shi kuma ka ce a karɓi bashi da sunanka. To ko da yake mutanen zamanin da ba irin na yau ba ne. Ai in ka ce ya karɓi mudu 10, shi wannan zai je karɓi buhu ɗaya ne tafi, ya barka da aiki. Annabi zai ce ka je ka karɓi bashi, fa'iza ja'ana shay'un qadainahu. Ka je ka samu duk wanda ka yarda da shi a garin nan, inda ya baka, i lokacin biyan bashi yayi, ka gaya mara ya zo ya same mu. Ta irin haka ne abin ya faru. Akwai ranar da wani mutum ya zo ya samu annabi, ya Rasulallah ka bani abinci. Manzo Allah ya ce ma indi shay'un, ba ni da shi yanzu, walakin ibta alai, amma kuma ba laifi, akwai wani dan kasuwa, je ka karɓa, duk wanda ka sani je ka karɓa, in lokaci yayi a zo zan biya. Sai na Umar ransa ya baci, sai annabi yake ce mu manzon Allah, ma kallafaka Allahu ma la taqdiru alai. Ya Rasulallah, Allah bai taba dora maka abin da baka da shi ba. Idan baka da shi ai ya isa. A ataita ma indaka, idan an tambaye ka kana da shi ka bayar. Fa idza lam yakun indaka, idan aka tambaye ka baka da shi, fala tukallif. Ka sai na Umar wai na bawa annabi shawara, kar ni abin da nake cewa kar ka dora ma kanka. Amma wallahi sai na Umar yana faɗa sai fuskar manzon Allah ta canza. Sahabbai na zaune suka ga fuskar annabi ta canza. Kuma sai na Umar ka san shi bai tsaron kowa. Wani mutum ne ya zo ya roƙi annabi, sai annabi ya faɗi wannan. A gaban mutumin sai na Umar yake faɗin haka. Shine sai mutumin ya ce, hab ya Rasulallah, wani to in ma shi in ma wani daga cikin mutanen Madina, an fiq wala takhsha min zil arshi iqlala. Ya Rasulallah, ka ci gaba da bayarwa, kar ka ji tsoron Allah mai al'arshi zai baka kaɗan. Ka ji in ma mutumin ko wani ya faɗi wannan, yana faɗa sai aka ga fuskar manzon Allah ta sake. Wato an gaya wa annabi abin da yake so, ka bayar ɗin da ko da ba ka da shi, ka sai ya zama to kamar sai na Umar dai bai samu nasara ba. Don haka yasa babu shakka annabi sallallahu alaihi wasallam yakan karɓi bashi na mutane saboda ya ciyar da wasu ba dan gidansa ba. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك, ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا, واجعله الوارث منا, واجعل ثأرنا على من ظلمنا, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل مصيبتنا في ديننا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك, أشهد أن لا إله إلا أنت, أستغفرك وأتوب إليك.